Mata da yawa suna da matsala. Wato mace tana da murya guda biyu. Akwai muryarta in tana magana normal magana. Akwai muryarta idan ta tashi tana cikin matantakar, tana jin rangwada da kwalisa, to akwai wata murya ta musamman da take da ita. Ita wannan muryar ita ce mai laushi, ita ce mai sanyi, ita ce mai zaƙi cakwai-cakwai. To ita wannan muryar haramun ne a yi wani a duniya in ba miji ba. Shine ma'anar ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Ƙara matsa mana da fankan nan baya. Allah maɗaukin sarki yake faɗa wa matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake ce musu fala takhda'na bil qawli. In kuna magana da wanda ba mijinku ba, kada ku rinka magana da murya mai sanyi, kuna lankwasa murya, kuna da kwarkwasa da ita. Wannan zai jawo fa yatma alladhi fi qalbihi maradun, wanda a zuciyarsa akwai cuta ta sha'awa sai ya ɗauka zai iya yin wani abu da ku. Ita wannan muryar specially an yi rizabin wa mai gida ne, shi kadai ake magana da shi da ita. Idan ba mai gida ba, duk namijin da kike magana da shi, wannan murya ta gatsau gatsau da shi ake mata magana. Ko da malamin ki ne na makarantar islamiyya, kar ki je zaki masa tambaya kina da lankwashe murya, kina akara makalla hadisin ne ban gane ba. Malamin yana da hankali kawai ya sallame ki, domin kina so ki ɗiga masa musifa a cikin zuciyarsa ne. Saboda haka ko da malamin ki na islamiyya kike magana gatsau gatsau, Allah gafarta malam tambaya ce. Menene tambayar? To ni hadisin ne. An gane karatu? To ku inda kuke samun matsala shine the opposite is the case. Idan tana magana da mai tallar dan kunne tana so ya mata ragin naira 20, nan zaka ji tana lankwashe murya tana ayya Malam Muhammadu, wai sunan ma sai da ta zabo sunan da fi kowanne zaki a duniya sannan ta bashi. Amma in tana magana da mai gida ka ji tana daka masa tsawa har azara na motsi a cikin ɗaki. Na'am, an mutunta mai gida ba a karrama shi ba. Yana daga karrama mai gida komi nashi a cikin gidan ya fahimci na musamman ne. Cokalin da yake cin abinci da shi ya fahimci babu yaron da za a bari a gidan ya ci abinci da cokalin. Kwanan da yake cin abinci da shi ya fahimci cewa an tana da wannan ba mai tabawa. Butar da yake alwala da ita ya fahimci wannan an keɓance ta tashi ne. Da yaro ya zo zai taɓa ce kai baka da hankali ne, butar baban naka. To in baban yana kusa sai kan sai wani gingirin gim, ashe butar sama babba buta ce. An gane da karatun yake? Mai gida ya fahimci kina ganin mutuncinsa, kina girmama shi, kina karrama shi. Wannan shine ka'ida ta ɗaya. Ka'ida ta biyu shine ar-ridha bi qawamatihi. Ki yadda mai gidan shine oga a cikin gida. Musulunci da ya zo ya halicci maza ya halicci mata, sai ya ce aure kamfani ne. Kin kawo shiya, shi ma ya kawo shiya, kowa ya zuba hannun jari. Amma duk kamfani yana da manajin darakta. Wane ne manajin daraktan? Ba ke ce manajin daraktan ba, mai gidan shine wa? Shine manajin darakta. Wannan shine abin da Allah madaukin sarki yake nufi da magana ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Allah madaukin sarki ya ce ar-rijalu mazaje qawwamuna 'ala nisa'i, su ne masu tsayuwa akan lamuran mata. To akwai buƙatar mijinki ya gane kin amince, kin yadda, kin miƙa wuya, kin yi saranda, kin yadda cewa shi mijin naki shine mai tsayuwa akan lamuran gida. Kin yadda shine oga, shine boss a cikin gidan. Duk mai gidan da ya fahimci matarsa tana so ta yi kunnen doki da shi a wajen fawa a cikin gida, to wannan matar ta samu matsala. Idan ba ta yi sa'a ba kuma wata ran da kafa zai tunkuɗo ta daga cikin gidan. Me ake nufi da wannan? Shi namiji Allah ya bashi wani ƙarin girma a kanki, shi ke controlling ɗin gidan.